To sai mu taya al'umma jihar Katsina murna.
To Ubangiji Allah ya kawo mana mafita a jihar nan baki.
Amin ya rabbil alamin.
Allah kuma ya raka taki gona.
Amin.
Ko kuma Allah ya kara muku ƙwarin gwiwa da experience.
Masha Allah, mun gode. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Mustapha Radda, dan jihar Katsina kuma mai nazari akan al'amuran yau da kullum, musamman abin da ya shafi siyasa da kuma harkar tsaro. Yau gashi na sake dawowa wannan gida. Na shigo gidan nan, na bar gidan nan bayan kwana 4, wasu sun zo sun dan mai da martani. Yau gashi na sake dawowa. To ba na zo in mai da wani martani ba ne, sai dai bayan abubuwan da suka faru a ci gaba da ci gaban siyasa da ake samu a jihar Katsina, an samu changes da dama. Dr. Dikko Umar Radda ya yi hidindimu da dama wannan satin, ya gana da mutane daban-daban, abin gwanin ban sha'awa. Haka kuma Mustapha Muhammad Inuwa, tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina, shi ma ya yi sanarwar barin jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Wannan ne ya sa na ji kawai ya kamata a ce na zo na ɗan tsokaci da kuma tattaunawa domin in wayan ma al'umma kai, in ilmantar da al'umma akan harkokin siyasar da ma ci gaban da ake samu a siyasar. A yau ba na zo ba ne magana akan wani abu na daban, illa tambayoyi ne kamar guda huɗu, biyar ko shidda kaɗai nake so in yi. Tambayar farko da nake son in yi akan komawar Dr. Mustapha Muhammad Inuwa jam'iyyar PDP. Wato ba laifi ba ne kuma ba a hana mutum ya bar jam'iyyar shi zuwa wata jam'iyya ba. San ba laifi ba ne a siyasa. Sai dai ka sani akwai abin da ake ce ma butulci a siyasa. Kuma maza Allah subhanahu ta'ala ya faɗa a Alƙur'ani, hal jaza'ul ihsanu illa al ihsan. Ana kyautatawa ne bilbishin kyautatawa. Yadda gwamnatin His Excellency Aminu Bello Masari ta taimaki Mustapha Muhammad Inuwa, ta karrama shi, ta mutunta shi, ta bashi wata irin absolute power, ya kasance sakataren gwamnatin da ya fi kowane sakataren gwamnati ƙarfi da power a duk Najeriya. Yau shine ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP. To tambayoyin da na zo in mashi guda biyar ko shida su ne kamar haka. Na farko, na san ya zo ya taho shi dan asalin karamar hukumar Dan Musa ne. Karamar hukumar Dan Musa kuma ina da kyakkyawan zaton suna da wards guda 10. Akwai EXCO na jam'iyya, shugabannin jam'iyya mutum 27 bakwai a matakin local government da kuma ward. A local government level muna da mutum 27, sannan kuma a ward level na Dan Musa local government muna da kusan mutum 270, wanda ya daidai da mutum 299 ko 297. Shin mutum nawa ne daga cikinsu ya yarda cewa zai bi Mustapha Muhammad Inuwa zuwa jam'iyyar PDP? In dai sun ji daɗi, to za su bi shi. In kuma ba su ji daɗi ba, su ma sun shiga hannu hannu na dawarawa, hakika ba za su bi shi ba. To ina tambaya, mutum nawa ne ya biyo shi daga jam'iyyar, a cikin shugabannin jam'iyya, EXCO na ƙaramin hukumar Dan Musa kadai? Ban kai ta ga Charanchi local government ba, ban kai ta Katsina ba, balle Dutsen Ma local government. Sannan ita jam'iyyar APC tana da stakeholders. Stakeholders ɗin nan akwai su a matakin local government, akwai su a matakin wards da kuma matakin jiha. Duk stakeholder da ke faɗin jihar Katsina, state na state stakeholders da kuma local government stakeholders da ward stakeholders na faɗin jihar Katsina, mutum nawa ne ya bi Dr. Mustapha ko kuma Mustapha Muhammad Inuwa zuwa jam'iyyar PDP? Daga nan ne za mu sa ma'auni mu diba mu ga yaya ƙarfi da tasirin tafiya shi yake. Ba maganan ka tara mutane ba ne kawai ka ɗauko mutane, wani makila bai su round about za a gamu da shi a bashi naira 500, wani kuma lungu za a hiddo shi a bashi naira 1000. Siyasa ce, ai mun sha ganin irin wannan abin ai. To saboda haka, su wane ne waɗannan significant mutanen da suka biyo shi cikin jam'iyyar PDP? Sai tambaya ta uku, ɗaya daga cikin role na kujera ta SGS, ba Mustapha Muhammad Inuwa kaɗai ba, kowane ne SGS, ɗaya daga cikin aikace-aikacen da suke aiwatarwa shine aikin shine ya sanya ma takardar appointments na waɗanda aka ba political appointment hannu duk faɗin jihar Katsina, banda kwamishinoni kila da SASA, manyan SA kenan. Amma duk wani ƙaramin SA da wani DG da wani permanent commissioner da other political office holders, banda SA da kwamishinoni, dukkan shi aikin shi ne shi ke sa masa hannu a nan takardun aikin su. Kuma na san da yawansu yana bugun gaba cewa shi ya yi influencing gwamna ya ba su waɗannan kujerun.
Muharin kenan kila suke mashi biyayya a wancan lokacin da yawa. To cikin waɗannan mutanen da ya influence, saboda shi he is instrumental to in the area of appointments, waɗanda yake so su ake ba appointment, kamar yadda ya faɗa ko kuma kamar yadda mutanen shi ke faɗa. Duk faɗin jihar Katsina mutum nawa ne ya bi shi cikin waɗanda gwamna Aminu Bello Masari ya ba appointment? In akwai absolute biyayya kuma akwai yarda a tsakankanin masu appointment ɗin nan da shi da ya bar jam'iyyar APC ya koma jam'iyyar PDP, hakika za mu samu majority of waɗanda aka ba mukaman nan masu da'awar bin siyasa shi, ɗariƙa siyasa shi, za su bi shi. To mutum nawa ne suka bi shi? Ni dai na haska, na kalli bidiyo ɗin, na diba, na diba, na so in ga DG, na so in ga SSA wani, na so in ga, ni duk ban gani ba. To a lokaci yayi wanda ya kamata a ce a fito a yi mun bayanin da wa da wane ne suka bi wannan tafiyar. Sannan kuma idan ka kalli tsarin yadda jihar Katsina yake a lokacin kafin mai primary elections, Mustapha Muhammad Inuwa na ɗaya daga cikin 'yan takarar gwamna. Kuma ɗaya daga cikin propaganda ɗin da suke tahowa da ita shine shi ke da ƙananan hukumomin jihar Katsina. Ciyamomi na local government 24, 'yan majalisa jiha waɗanda aka zaɓa mutum 27 tare suke da Dr. Mustapha Inuwa. Ina son in ga wannan 'yan majalisa 27 suna ina ne? Ko sun bar tafiyan ne? In dai suna tare da shi har yanzu, kuma da gasken ne suna tare da shi, ya kamata a ce mun ga sun fito sun nuna mubaya'a su, saboda ita siyasa akwai biyayya a cikinta. Kamar yadda muka yi biyayya ga shugabanninmu da muke tafiya da su yanzu, ni absolutely ina biyayya ga duk Umar Radda, ina biyayya ga shi mai girma gwamnan jihar Katsina, ina ga biyayya ga su deputy gwamna da su Jobe. To ina son in ga wa'annan 'yan majalisar mutum 27 da suka yadda cewa su ke tare da Mustapha Muhammad Inuwa su bayyana kansu cewa sun bi Mustapha Muhammad Inuwa zuwa jam'iyyar PDP. Kaga nan ne nake son in nuna ma al'ummar jihar Katsina cewa mutum ɗan siyasa baya tafiya wata jam'iyyar shi kaɗai. Ya kamata ya je ma wa'in jam'iyyar, sabuwar jam'iyyar da mutane significant mutane a cikin hidimar siyasar, wa'inda za su ba da gudunmuwa, wa'anda za su taimaka, wa'anda za su kama, wa'anda za su influencing al'umma a zaɓi jam'iyyar PDP. To suna ina? To saboda haka wannan na ɗaya daga cikin tambayoyin da nake da sha'awa a kansu ga shi Mustapha Muhammad Inuwa. Sannan mutanen shi na yawan batu da magana cewa ya ƙware wurin cin zaɓe. Ya ƙware wurin cin zaɓe in court, wannan magana ita ana yawan yaɗa ta. Ita ma ina son mu yi tattauna a kanta. Ina ƙwarewa take wurin cin zaɓe? Dama shi ya ci ma Malam Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji ƙanshi, zaɓuɓɓukan shi guda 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 uku, da zaɓen gwamna da aka yi mashi na farko da na biyu da kuma zaɓen shugaban ƙasa. Koko shi ya ci ma tsohon gwamna Ibrahim Shehu shi ma gwamnan shi na farko da na biyu. 2015, a lokacin da al'ummar jihar Katsina, ba ma jihar Katsina ba, Najeriya baki ɗaya suka gaji da rulership na jam'iyyar PDP, kowa ya taso APC yake buƙata. Still shi ma influences ɗinsu ne, shi ya iya cin zaɓen da ƙarfi. Cin zaɓe ba ƙarfi ba girman jiki ne ba. Shi cin zaɓe al'amari ne na Allah, magana ne na permutation, magana ne na neman alfarma wajen al'umma, magana ne na sakin fuska da magana mai daɗi tsakanin ɗan siyasa da al'umma da waɗanda za a mulka. Ba size ɗin jiki ba ne, ba wani abu ba ne na daban, ba girman kuɗinka ba ne cikin aljihu, no. Shi mulki hannun Allah yake. To saboda haka ina son waɗannan tambayoyin. Kuma shin zaɓen ma da aka yi 2019 ɗin nan, shi ma duk wannan influences ɗin nashi ne, matsayin shi na SGS yasa aka ci zaɓe, koko ya ba party chairman ɗin? In ana ganin 2015 shine party chairman, shi yasa aka ci zaɓe. To yanzu ma 2019 ɗin ma shi ma shi yasa aka ci zaɓen? A daidai wannan lokacin, lokacin da mutanen jihar Katsina suka taso massively suka buƙaci sake zaɓen gwamna Aminu Bello Masari. To saboda haka wannan abin shi ya kawo ni gidan nan, na zo dama in raising wa'annan tambayoyin, kuma ina buƙatar ansa su cikin gaggawa. Shi ne zai sa al'ummar jihar Katsina su yadda cewa tafiyar shi alkhairi ce ga jam'iyyar APC, ba abin damuwa ba ne.
Bayan ka yi tambayoyinka, ina ga ka gama su gaba ɗaya ko? Ka gama tambayoyi?
Na'am.
Na. To bayan ka gama wannan tambayoyi duka da ka jero, a cikin tambayoyinka ka yi magana cewa shin baka ga wasu responsible mutane ba waɗanda ke riƙe da mukamai da kuma wasu shugabanni na jam'iyyu a tare da Mustapha Inuwa. To sai dai ka manta cewa su Mustapha Inuwa Sun magana cewa suna tare da ƙungiyoyi sama da 600. Kuma kowace ƙungiya tana tare da mutane da yawa, da yawan gaske. Kuma ka san mutane.
Kan maka ida.
Ka san mutane suke cin zaɓe.
Na'am.
To su waɗannan mutanen ina za ka kai su da Mustapha Inuwa ya jajibo su gabaki ɗaya kai su jam'iyyar PDP?
Wannan shi ake cewa political propaganda. Political propaganda. Ƙungiya 600 shi kadai Mustapha Muhammad Inuwa a jihar Katsina, bayan duk bata ma al'ummar rai da ya yi na jihar Katsina, ƙungiya 600 za ta bi shi zuwa wace jam'iyya to?
PDP kamar yadda suka faɗa.
Kamar yadda suka faɗa ko? Wannan shi ake ce ma cover story, labari ne. Labari ne. Ni Mustapha Radda ban yadda ba. Duk wanda ke jam'iyyar APC bai yadda da wannan labarin ba. Waɗanda ke bibiya al'amura yau da kullum suna nazari akan al'amura sun san abin gaskiya, sun san wanda ba na gaskiya ba. Wai me yasa mutane ke riƙe idan su ne suke ƙarya ne ba suke zuwa suna abin ga?
Sun je wurin, ya za ka yi da su?
Mutum nawa ne suka ka gani wurin taron? Mutum nawa ne? Ni na je na tsaya waje. Na ga motocin da suka je, na ga yadda mutane ke shiga ciki. You understand? Saboda haka asalin waɗanda ke da'awar tafiya gidan ma da yawan su ma ba su je ba. Da yawan su ba su je ba. Shi yasa da ana live streaming, ana nuna program ɗin live, mun tambaya, na yi rubutu na tambaya cewa ina dandazon al'ummar da ake magana. Na tambaya cewa ina mutane 'yan kallon suke, saboda kamera ɗin tana focusing shi principal ɗin ne kaɗai, ko kuma duk wanda zai magana shi kaɗai ake focusing, ba a kallon fans ɗin, audience ɗin. Ni ban ga har yanzu, ban ga wani abin gansu ba sosai.
To mu aje wannan magana.
To jagoranta, kalmar jagoranta, leadership. 2015 shine party chairman. Saboda ka da role ɗin da zan playing, da wanda Musa zai playing, da wanda Abubakar zai playing, dukkan shi za a ɗauko credit ɗin a ɗora ma party chairman, saboda a ƙarƙashin jagorancin shi ne matsayin shi na shugaban jam'iyya. Amma ba tasirin shi ba ne. Yo ai ni ma kaina sai in bigi gaba in ce yo ai ni na jagoranci babbar ƙungiyar matasan jihar Katsina a ƙarƙashin jam'iyyar APC a wannan lokacin. Aminu Bello ABM Youth Vanguard. Ni na jagorance ta. Kuma ni na jagoranci kwamitin matasa a campaign team ɗin Aminu Bello Masari. Kaga ni ya kamata in bigi gaba in ce ni na jagorance da aka ci zaɓe, ba shi shugaban jam'iyya ba yadda da yana cikin falon shi yana shan shayi, sai abin da aka je aka gaya mai ai sun Mustapha Radda sun je wuri kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Ga waɗanda ke son su zo su kalubalanci abin, su zo su kalubalanta cewa ba mu muka je muka yin ba. Kamar yadda Muhammadu Maslaha ya magana ya ambata, mun yi aiki tare da shi a ƙarƙashi a cikin Aminu Bello Masari Youth Vanguard, and he knew what we did. Therefore batun ma ya ɗauki credit ɗin shi kaɗai bai ɗora ma bisa kan shi, sai dai kawaici da kunya ta sa mai kawaici mu ce eh, girman ka ne as a party chairman. Of course.
Kana ganin ba ku rasa komai ba rasa Mustapha Inuwa a jam'iyyar APC?
Ai wallahi ina son in tabbatar maka, ina son in yi amfani da wannan dama ma in yi ma al'ummar jihar Katsina, musamman 'yan jam'iyyar APC, murna da albishir cewa dandazon matasa da mata daga jam'iyyar PDP nan da sati 2 insha Allahu za mu bikin amsarsu zuwa jam'iyyar APC. Su ma za su baro PDP ne saboda takaicin komawar wannan tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina. Su sun ce ba za su iya wannan hudda ba, saboda ka za su yi suna sun tunkare mu, sun tunkari gwamnatin jiha, kuma sun tunkari duk wanda ya kamata a tunkara. Ana ta shirye-shirye ma sun yi nisa.